Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Jaruman Kannywood sun yi kuka kan kisan kiyashi da aka yi wa mutane sama da 40 a rana ɗaya a jihar Borno. Lamarin da ya fi kowanne ɗaukar hankali a Najeriya yanzu dai shine lamarin kisan kiyashi da aka yi wasu manoma da masunta sama da 40 a ƙauyen Zabarmari da ke garin Maidugurin jihar Borno. Tun jiya bayan bayyana labarin, al'umma ke bayyana alhininsu da kokawa kan irin wannan kisa na ta'addanci da rashin imani kan talakawan da ba su ji ba ba su gani ba, wanda ko ina ka duba a kafafen sada zumunta batun ake tattaunawa. Jaruman Kannywood ma da dama sun nuna alhininsu wajen rubutu game da wallafa hotunan gawarwakin da ake yi wa sallah a shafukansu. Rubutun da ya fi ɗaukar hankali shine rubutun Falalu Ɗorayi, wanda bayan yayin Ali Nuhu ya kwafa. Da dama daga jaruman su ma suka kwafa suka wallafa, inda ya rubuta cewa akwai tsananin tashin hankali a ce kullum da ka farka daga bacci sai ka ci karo da labarin kashewa, sacewa ko ƙona garuruwa a arewa. Rayukan al'umma sun zama kamar ran kiyashi. Su kuma waɗanda alhakin kula da rayukan da dukiyar jama'a yake hannunsu sun zama magen lami. Abin ɓacin rai, in dai ta tasa za mu jira domin su yi wani abu, to sai dai mu mutu da takaici. Ya ku shugabanni da masu riƙe da madafin ikon arewa, ku shirya ranar kiyama sai kun zo da bayanin filla-filla kan gazawarku. Shugabannin arewa sun gaza, Allah ka ba mu nagari masu kishin al'ummarsu. Allah mun tuba, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Shi ko Naziru Sarkin Waƙa bayan ya wallafa hotunan gawawwakin sai ya rubuta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah mun tuba, me ke faruwa ne? Ya ƙara da wallafa rubutu mai cewa yanzu daga ka farka daga bacci sai dai ka ji an kashe mutane? Kana ƙasa ya rubuta, anya ko shugabanni sun fahimci me ake nufi da hisabi kuwa? Ko dai suna shakku ne akan hisabin? Akwai wuta akwai aljanna fa. Hadiza Gabon ko hoton alamar kuka ta saka game da rubuta liƙau ɗin Zabarmari Masika, ma'ana kisan kiyashin da aka yi a Zabarmari. Sadiq Sani Sadiq ya wallafa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya sa alamun kuka kana ya rubuta Zabarmari. Ƙasa ya rubuta astaghfirullah astaghfirullah, kana ya sa liƙau ɗin Zabarmari Masika. Yakubu Muhammad shi ko bayan wallafa hotunan cewa yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan abu da taɓa zuciya yake. Manoma 43 aka yi musu yankan rago a Barna ba su ji ba ba su gani ba. Laifin me suka yi? Ya saka alamun karayar zuciya. Kana ya saka liƙau ɗin Zabarmari Masika. Shi ko Aminu Sharif Momo bayan ya wallafa hotunan ya saka alamun ɓacin rai game da rubuta Zabarmari 43. Ya ƙara da rubuta cewa rayuwa irin wanda shugabanni ke son mu 'yan arewa mu ci gaba da yi a halin rashin tabbas na tsaro a yankunan mu na da wahala. Ya zama wajibi a samar mana da cikakken tsaron kare rayukan al'umma da 'yancin rayuwa. Idan kuma waɗanda haƙƙin ke kansu suka gaza, ba abin da ya fi dacewa illa su kauce su ba da waje. Allah ka tsare bayinka. Amin. Nazifi Asnanic shi ko ya wallafa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah. Wallahi mahukunta ku ji tsoron Allah. Abdul Ahmad Mai Kwashewa shi ma ya wallafa nasa saƙon da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina shugabanni suke, ina sarakuna, ina malamai? Muna gab da karkare wannan rahoto muka samu saƙon Adam A. Zango inda ya wallafa shi ma cewa babu abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum dai jiya yau. Sai afkin yawan matakan iko na banza, tun daga rayukan al'umma nan an shashantar da shi sai ka ce na banza. Shugaban ƙasa ɗan arewa, shugaban soja da 'yan sanda arewa, ministan tsaro da na lafiya arewa, amma duk da haka al'umma yankin ake kashewa. Yawancin masu matakan ikon arewa mutum 86, amma sun yi gazawa. Na lura ana manta Allah, wallahi abin kullum sai ya sa ni kwalla. Shin babu inda za mu iya kai kuka a mu? Wani irin laifi muka yi aka tsane mu? Cin zarafi a titi har cikin garinmu. Abin ya kai gashi muna kasa tsira da ranmu. Nakan kira hakan da mu ne da jarabawa waɗancan da maki. Ya Allah ka kawo mana ɗauki, ka yafe mana kurakuranmu. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah mun tuba. Ba wannan ne karo na farko da ake irin wannan kisan kiyashi ga talakawan da ba su ji ba ba su gani ba a arewa. Sai dai wannan karan al'umma sun nuna ɓacin ransu matuƙa, musamman a shafukan sada zumunta. Duk da wasu na ganin koken na shafukan sada zumunta a matsayin kukan ka banza ihun ka wofi, domin nan da wani lokaci kankani za ku ji batun ya zama tsohon labari. Da fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Amin.